كيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Masu wannan ciwo me kamata? Malamai suka ce abubuwa guda shida. Na farko aka ce za ta je ta neman qasr hindal bahari. Ya jama'a, qasr hindal bahari shine da turanci ake ce masa costus. Wannan costus an gano daga cikin fa'ida da abubuwan da yake amfani, malamai sun gano yana abubuwa da yawa. Daga cikin abin da yake magani, an gano in mutum yana yawan amfani da wannan ice, an gano cewa yana da magani da yawa. Bisa nassin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna fihi sab'atu ashiya. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ce na warkar da cuta guda bakwai. Ƙarƙashin nan malaman musulunci suka dinga ɗaukan kowace cuta sai da suka sa ta akan wannan magani, kuma Allah ka musu mafita. A musulunci tana maganin cuta na hanta. Duk lokacin da hanta ta samu matsala ana maganin sa. Na biyu, yana magani na abin da ya shafi irqan nisa. An zo matsala kenan na mara, an zo matsala kenan na infection, fibroid zai shiga ciki, ovarian cyst zai shiga ciki, tunda duk abin da ya shafi mara da mahaifan mace duk ya shiga ciki, shine irqan nisa. Na uku kuma aka ce yana da tasiri wajen cuta na migraine, ciwon kan da bai jin magani. Na huɗu kuma aka ce an gano yana da tasiri akan cuta na amradin tanaffus, shine cuta na asma. Na biyar kuma an gano cewa wannan yana da tasiri akan abin da ya shafi sarta, shine cuta na kansa, ko da brain cancer ne, ko da tumor ne. Sannan na bakwai an gano cewa game da maza waɗanda suke da matsala na cutar mara, har yakan ɗauke musu sha'awa, yana da tasiri. To wannan ice.
Malam, wannan kansan hadda na nono?
Eh, a larabcin an ce sartan ya yi generalizing ɗin kansa ko ina ne, ko da kansan ƙwaƙwalwa ce, ko da kansan nono. Shi kuma kansan nono, binciken da aka yi, babu abin da ya fi magance shi kamar ganyen zaitun. Musamman masu matsala na nono su je su duba "Can olive leaf cure for breast cancer?" ko kuma "benefit of olive leaf".
Wanda in sun yi shiga
A Google sai ki sa "benefit of olive leaf", zai kawo miki su. Na biyu, za ki iya tambaya a Google, kakan yi tambaya a baka "Can olive leaf cure for breast cancer?" Sannan kuma ki sa "olive cure for breast cancer", to duka za ki ga fa'idarsa. Sannan kuma an gano cewa duk matan da take fama da matsala na kansa a nono, in ta haɗa garin habbata sauda da zuma, ta sha da safe, ta sha da rana, kuma ta dinga haɗiyar kwayan tafarnuwa, Allah yana warkar da ita. To shi wannan na masu fibro, za ta samu qasr da bahari jani. Wannan namu fari mai atishawa sunansa sanya, sunansa qasr hindi. Wancan kuma qasr hindi bahari, wannan sunansa da turanci costus. To za ta samu kamar cokali 6, sai ta samu garin hulba cokali 6, sai ta samu habbatar rashad cokali 6. An samu guda nawa?
Guda uku.
Guda uku. Sai ta samu habbatar sauda cokali 6. An samu guda nawa?
Guda huɗu.
Sannan kuma daga nan sai ta je ta samu kuma asalin ashih cokali 6. An samu guda nawa?
Guda biyar.
Sai a samu zuma. An samu nawa?
Guda shida.
To waɗannan su za su haɗa ta dinga shansa da safe da rana da yamma su uku. In kuma ya yi tasiri a jikinta, za ta iya ɗiban cokali 3 ta zuba a ruwan zafi ta sha da safe kafin ta ci abinci. To wannan ma yana da tasiri da izinin Allah. Allah ya sa mu dace. Masha Allah.
Malam, Allah ya saka da alheri. Malam, idan muka dan taɓa cuta ta uku shi kuma?
Shi cuta na uku, ovarian cyst, an gano cewa babu maganin da ya fi tasiri kamar magani guda uku: a samo garin ƙasar hindil bahari, a kuma samo asalin zuma, a samo habbatin sauda. Wannan shine da larabci suke ce masa sana wa sanawat. Wannan sana wa sanawat haɗin magani ne da ake wa mata, saboda matan Larabawa sun fi mu matsala sakamakon ɗaukar lokaci ba su haihuwa, sakamakon kuma wasu daga ciki suna shaye-shayen maganin da za su burge mazajensu. To sai a ɗebo ciwo. In aka ɗebo ciwo, sai ya taru a mahaifa ko ya taru a mara. To wannan yana daga cikin abin da ake amfani da shi: qasr hindal bahari, habbatin sauda, sannan kuma sai a sa zuma. Sunansa sana wa sanawat ma'ajin qasr hindal bahari. Allah ya samu dace.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Tabbata ga.
Farisma Hausa TV, sabuwar tasha 'yar yayi, tasha mai tafiya da zamani domin 'yan zamani da take samar da shirye-shirye a manhajar YouTube, ɓangaren karatun malaman sunna, karatun Alkur'ani mai girma, koyarwa na addinin Musulunci, har ma da darussan yara ƙanana da dai sauransu. A Farisma Hausa TV za ku samu abubuwa da za su amfane ku a rayuwanku, su amfane ku a nan duniya har ma da gobe alkiyama. A Farisma Hausa TV, tasha da gurinta al'umma da take domin al'umma saboda neman dacewa. Garzaya manhajar YouTube a wayarka ta hannu, ka shiga alamar search, ka nemi Farisma Hausa TV. Bayan ka neme ta, ka danna alamar ƙaraurawa domin samun shirye-shiryen wannan tasha a kodayaushe. Kasance da Farisma Hausa TV domin amfanin.